Al-Irshad, shirya daga Allah mai rabo ka ɗauka.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Masu kallo da sauraronmu a cikin wannan tasha ta Al-Irshad TV mai albarka cikin gida da waje. Yau ma Allah ya ba mu nasara cikin ziyarar da muka kai. Mun kai ziyara babban lajana inda shugaban majalisar malamai ta haɗaɗɗiyar ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, Fadilatu Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir Hafizahullah yake jagoranta. Lalle na san daga jin haka kun san akwai al'amura da za su biyo baya a cikin wannan masallaci da ke ƙofar wato Ummu Madrasatu Dirasatul Islamiyyal Aliya, inda malam yake gabatar da lajana dukkan mako-mako. Kafin mu shiga cikin ainihin abubuwan da za mu ji kai tsaye, za mu saurari buɗewa da addu'a daga ainihin wato mataimakin shugaban Jange Durai na ƙasa na biyu, wato Malam Yakub, cikin yardar Allah. Akramakallahu, bismillah.
صلوا على النبي الكريم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل محمد كما صليت ورحمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki, wannan lajana da ake gabatarwa, muna roƙa masu Allah maɗaukakin sarki ya azurta mu da ilimin da zai amfane mu duniyarmu da lahiranmu. Malam da yake jagoranta mu, muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya kara masa gudunmawa. Allah ya taimake shi yadda yake son mu soyayya na tsakani da Allah. Muna roƙa masa Allah ya so shi sama da haka ya Allah. Yadda malam yake tausayin mu tausayi na tsakani da Allah, muna roƙa masa Allah ya tausaya masa sama da haka ya Allah. Mu mabiya muna roƙon Allah ya azurta mu da imanin yin ɗa'a a musulunci yadda Allah yake so ya yarda da shi, ɗa'a na tsakani da Allah wanda ba yaudara ciki. Wanda ya assasa mana wannan alhairi a Sheikh Ismaila Idris, Allah ya ji kanshi, Allah ya gafarta masa, Allah ya ji kan malaminsa na tauhidi a Sheikh Abubakar Mahmud Gumi. Muna roƙon Allah, ya Allah ya azurta mu da halaliya mu ya Allah. Duk rabonmu muna roƙon Allah, ya Allah ya sa yana cikin halaliya. Allah ya raba mu da haramun, Allah ya raba mu da zalunci. Malam Allah ya kara masa albarka, ya kara masa gudunmawa. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.
Allah ya saka da alkhairi mataimakin wato shugaban majalisar Jangen Dure ta ƙasa Malam Yakub, Allah ya saka da alkhairi. Alhamdulillahi, na tabbata kamar yadda kuke gani, wato darasi ne wanda ya taho a ƙarshen shekara kuma a sabuwar shekara ta musulunci. Wannan kamar yadda ake gani, kafin mu faɗi fuskoki da suke wannan wuri wanda duka ba baƙi ba ne, za mu saurari dai karatun Alkur'ani mai girma daga wato Imam Malam Sunusi Harun domin ya karanta mana kaɗan daga cikin ayoyin Allah. Allah ya taimaki arama.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ثم إن ربك للذين عملوا السوء بجهالة ثم تابوا من بعد ذلك وأصلحوا إن ربك من بعدها لغفور رحيم. إن إبراهيم كان أمة قانتا لله حنيفا ولم يك من المشركين، شاكرا لأنعمه اجتباه وهداه إلى صراط مستقيم. ثم أوحينا إليك أن اتبع ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين. إنما جعل السبت على الذين اختلفوا فيه وإن ربك ليحكم بينهم يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون. ادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة وجادلهم بالتي هي أحسن إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين.
Allah ya saka da alkhairi a ramma, da fatan Allah ya ƙara hasken makaranta. Zan sake komawa wurin ɗaya daga cikin manyan malumanmu, mataimakin shugaban majalisar malamai na jihar Plateau kuma ɗan majalisar malamai ta ƙasa wanda yake jawa al-mu'assis baki, wato Alaramma Malam Aliyu Abdulwahabi, shi ma ya ba da gudunmawa cikin ayoyin Allah a taƙaice.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما. ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير وكان الإنسان عجولا. وجعلنا الليل والنهار آيتين فمحونا آية الليل وجعلنا آية النهار مبصرة لتبتغوا فضلا من ربكم ولتعلموا عدد السنين والحساب وكل شيء فصلناه تفصيلا. وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا. اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا. من اهتدى فإنما يهتدي لنفسه ومن ضل فإنما يضل عليها ولا تزر وازرة وزر أخرى وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا.
Allahu Akbar. Allah ya saka wa aramma da alkhairi, Allah ya ji kan almu'assis, kuma muna addu'a Allah ya ji kan Alaramma Hafiz, wato Malam Musa Faukal Jabal, ɗaya daga cikin almajiran Malam Aliyu Abdulwahabi, Allah ya haskaka kabarinsu. Alhamdulillahi, kamar dai yadda aka bayar da umarni, za mu sake sauraron ɗaya daga cikin wato alarammominmu na ƙasa da ƙasa, wato Alaramma Malam Abdulrahman Ahmad, shugaban majalisar malamai na reshen Zinariya Muna fata Allah ya taimaki malam, shi ma zai karanta kaɗan daga cikin ayoyin Alkur'ani mai girma kafin mu ci gaba.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها أربعة حرم. ذلك الدين القيم فلا تظلموا فيهن أنفسكم وقاتلوا المشركين كافة كما يقاتلونكم كافة واعلموا أن الله مع المتقين.
Allahu akbar. Allahumma yarhamna bil Qur'an waj'alhu lana imaman wa nuran wa hudan. Alhamdulillahi, wa'annan su ne alaramomi da shugaban majalisar malamai ta ƙasa da ƙasa, kalifan marigayi a Sheikh Ismail Idris bin Zakariya na farko, shugaban haɗaɗɗiyar ƙungiyar Jama'ati Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, Fadilatu Sheikh Muhammad Asani Yahya Jingir hafizahullah, ya ba da umarni su karanta Alkur'ani. Malam ɗin yana zaune akan kujerarsa kamar yadda aka yi tsari. Kusa da shi akwai shugaba na damansa, akwai shugaba na ƙasa da ƙasa, wato Sheikh Nasir Abdul Muhuyi, wanda shi ma yana nan akan kujerarsa. Sannan na koma can gefen malam, akwai shugaban majalisar malamai na jihar Plateau, wato Dr. Hassan Abubakar Dikko, dan majalisar malamai ta ƙasa, shi ma yana nan akan kujerarsa. Akwai mataimakinsa Hafiz wato Aliyu Abdulwahabi, wanda muka saurari karatun Alkur'ani daga gare su, shi ma yana nan akan kujerarsa. Can kusa da shi akwai wato sakataren majalisar malamai ta ƙasa kuma mufti na 'yan agaji na ƙasa, Sheikh Barista Aliyu Alhassan Sange, shi ma yana nan akan kujerarsa. Kusa da shi akwai babban coordinator da yake lura da harkokin wato musabaka da ainihin tsara karantarwa da ƙarawa juna sani, wato Hafiz Malam Aminu Yusuf Nuhu, shugaban wato babban masallacinmu na wato Islamic Center Guzafe, shi ma yana nan akan kujerarsa. Kusa da shi akwai ma'aji na ƙasa, wato Alaramma Malam Bala Yusuf, shine yake lura da ofishin wato malam ƙarƙashin wato mataimakin malam na ɗaya, Sheikh Yusuf Muhammad Sambo Rigacikun, Allah ya ƙara musu nasara. Kusa da shi akwai sakataren majalisar malamai na jihar Plateau kuma ɗan majalisar malamai ta ƙasa, wato Ustaz Tamimu Aliyu, shi ma yana nan akan kujerarsa. A tare da shi kuma akwai wato ɗaya daga cikin jagororinmu na jihar Plateau, ma'aji na jihar Plateau, Alhaji Ibrahim Yawa, wanda shi ma yana nan akan kujerarsa. Akwai babban coordinator da yake lura da harkokin wato musabaka ta jihar Plateau, ɗaya daga cikin wato alarmominmu na ƙasa, Malam Umar Mika'il, shi ma yana nan akan kujerarsa. Kusa da shi akwai shi ɗaya daga cikin wato jagororinmu na majalisar malamai na Unguwar Rogo Jan Block, Malam Muhammad Ƙarshen Kwalta, Malam Muhammad Isizu. To alhamdulillahi, kusa da shi kuma akwai ɗaya daga cikin jagororinmu na majalisar Jangen Dure na ƙasa, Malam Adam Muhammad, wanda shi ma yana nan akan kujerarsa. Can dai akwai shi shugaban Jibuhan na ƙasa, na hange shi, shi ma yana nan akan kujerarsa, babban likitanmu da yake jagorancin ƙungiyar likitoci na ƙasa duka. Kuma tuni na gabatar da Malam Yaƙub lokacin da ya buɗe da addu'a, mataimakin shugaban Jangen Dure na biyu, shi ma na gabatar da shi tun farkon farawa. Alhamdulillahi, na dawo nan gefe akwai Malam Adam Gada Sogai, wanda ɗaya daga cikin jagororinmu ne na ƙaramar hukumar Jos ta Arewa, mataimakin shugaban majalisar gudanarwa na ƙaramar hukumar Jos ta Arewa, Kuma wanda yake mai wa'azi na ƙasa, Malam Adam Gada Sogai. Kusa da shi akwai ɗaya daga cikin wato jagororinmu, shugaban majalisar malamai na unguwar Rogo 'Yan Kwaba, kuma mai tafsiri na ƙasa, wato Malam Musa Alburhan, shi ma yana nan akan kujerarsa. Tuni na gabatar da alarammanmu na ƙasa da ƙasa, wato shugaban majalisar malamai na reshen Zinariya, wato Malam Alaramma Abdulrahman Ahmad, shi ma tuni na gabatar da shi, har ma ya mana karatun Alkur'ani. Nan gefe akwai babban sakatare mai lura da harkokin gudanarwa, wato babanmu Malam Idris Sa'id Malwa, wanda shi ma yana nan akan kujerarsa. Kusa da shi akwai wato babban jagoranmu, babban limami na masallacin 'yan taya, kuma principal na School for Higher Islamic Study, kuma shugaban majalisar malamai na unguwar Rimi Santa, wanda shi ma tuni yana nan akan kujerarsa, Malam Jafar Hussein. Akwai ɗaya daga cikin kuma 'yan majalisar wato malamai na ƙaramar hukumar Barikin Ladi, Alhaji Kasim Barikin Ladi, wanda shi ma yana nan akan kujerarsa. Akwai wato shugaban majalisar gudanarwa na Jangen Dure ta jihar Plateau, wanda shi ma ina nan akan kujerarsa, Alhaji Sa'idu Barikin Ladi. Akwai babban darekta mai lura da makarantun Asabar da Lahadi na ƙasa, wato Sheikh Ibrahim Muhammad Gunda, shi ma yana nan akan kujerarsa. Kusa da shi akwai babban limamin masallacinmu na Juma'a na 'yan shanu, Ilyas Isa Muhammad Lawal, Allah ya saka da alkhairi. Kusa da shi akwai babban sakatare na ainihin wato majalisar gudanarwa na wato jamhuriyar Nijar, Malam Sa'id, wanda shi ma yana nan akan kujerarsa. Kaɗan daga cikin waɗanda suke kan kujera kenan kuma muka samu gabatarwa da su. To, ana nuna min sakataren kwamitin masallatai na ƙasa, wato Imam CSP Alburhan, shi ma yana nan akan kujerarsa. Bayan shi kuma akwai shugaban majalis wato kwamitin wa'azin matasa na ƙasa, wato kuma basarake Ustaz Murtala Muhammad Dan Malikin Kwami, shi ma yana nan akan kujerarsa. Sai babban daraktan mu na Al-Irshad, wato Mahan Salihu Sakaba, shi ma yana nan a cikin aiki, da kuma director program Malam Awal Al-Irshad, duka suna nan da sauran kurmanu da suke kan kyamara. Muna fata Allah ya yi mana jagora cikin abin da za a gabatar insha Allah. To, alhamdulillahi, kamar yadda ake gani, kai tsaye za mu shiga cikin wato tattaunawa da za a yi mai albarka a wannan wuri. Dukkanin na yi la'akari da matsayinku, akwai shugabannin malamai na rassanmu da kuma wato ƙaramar hukumar Toro da cikin garin Jos da kuma rassanmu na cikin garin Jos, Jos ta Kudu, Jos South, da kuma ɗalibai masu albarka waɗanda suke nan duka, da kuma shugabannin malamai na basa, duka suna nan a zaune. Da fatan Allah ya mana jagora. Da haka kai tsaye za mu shiga cikin abin da ya kawo mu domin tattaunawa. Tuni shugaba ya yi bayani kan tattaunawa ne akan wato nasarori na aikin hajji da kuma Ashura. Yanzu kai tsaye zan tafi zuwa ga Fadilatu Sheikh. Akramakumullahu, ka kai shekara sama da 40 kana zuwa aikin hajji, bana ma kuma Allah ya baka iko inda ka jagoranci tawaga mai ɗimbin yawa aka tafi. To, akramakallahu, ya kake kwatanta nasarori da aka yi bana da kuma sauran aikin hajji da kaje?
Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Assalamu alaikum ya jama'atal muslimin. To gaskiya wannan rana ce Ta farin ciki kan farin ciki bisa ga munasabobi da dalilai masu yawan gaske wanda Allah mahaliccin kowa da komai ya yi mana mu al'ummar musulmi, wanda dama ya hutar da mu. Alƙur'ani mai girma ya ce wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Na ƙara salati da sallama ga manzon Allah Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, shi da alayansa da sahabbansa da masu koyi da su da kyakkyawan aiki bi da bi zuwa ranar tashi alƙiyama. Allah ya sa da mu a cikinsu. Ina addu'a ta Allah maɗaukakin sarki ya karɓi aiki ya bayar da lada ga jagororinmu da suka yi mana tarbiyya ta addinin musulunci, iyayenmu mata da mahaifanmu maza da malumanmu na sunna kamar su Sheikh Ismaila Idris bin Zakariya da Allah ya nufe shi da kafa ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamati Sunna kuma ya albarkace ta, da babban malaminsa na sunna Sheikh Alhaji Abubakar Muhammad Gumi, da kuma jagororinmu na tajadidin musulunci da Allah ya wa wa'azinsu albarka suka kafa daula wato wacce Sheikh Uthman bin Fodi ya jagorance ta a tsari na musulunci da sunna ta manzo alaihi salatu wassalam. Allah ya ji kansu gaba ɗaya, ya rahamshe su, ya sa sun huta su da abokanan ayyukansu da suka yi mana tarbiyya ta addinin musulunci. Kuma ina roƙon Allah maɗaukakin sarki ya taimake mu a wannan majalisa ta ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, sananniyar ƙungiyar wa'azin musulunci tsantsa wacce Allah ya nufi a Sheikh Ismaila Idris bin Zakariya da kafawa, aka gabatar da ita a wannan babban birni na jihar Plateau, Jos, Nigeria, shekaru 48 da suka gabata. Sauran mu shekara 2 mu shafe rabin ƙarni. Alhamdulillah alladhi bi ni'matihi tatimmu salihatu. Wannan rana wato rana ce ta 8 ko 7 ga watan 1, watan Almuharram, wanda ya zo a lokacin da hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ta kawo shekara ta 1400 da shekaru 447. Kuma Alaramma Malam Abdulrahman Ahmad da ya zo jawabi da karatu sai gabatar mana da faɗar Allah maɗaukakin sarki inda yake cewa inna iddata shuhur inda Allah 12 shaharan fi kitabillah.
12 شهرا في كتاب الله.
Inna iddata shuhur, lallai ƙidaya ta kwanakin wata, inda Allah a wajen Allah, ya ce 12 shahara, watanni ne wato guda 12. Na ɗaya daga cikinsu Almuharram, Safar, Rabi'ul Awwal, Rabi'ul Thani, Jumadal Ula, Jumadal Thani, Rajab, Sha'aban, Ramadan, Shawwal, Zulqa'ada, Zulhajji. 12 ta cika. Kuma a can gefe in ka ɗauko watannin nan, watanni ne wanda Allah ya bayanin adadinsu, ya nuna shi da yake mahalicin kowa da komai. Haka watannin nan suke da lissafin lokatan nan. Yau makhalaƙar samawati wal ard.
يوم خلق السماوات والأرض منها أربعة حرم.
Yau makhalaƙar samawati wal arda, ranar da Allah ya halicci sammai wal arda da ƙasa, min ha daga cikin watannin nan 12 akwai arba'atun hurumun, watanni guda huɗu masu alfarma da ya haramta yaƙi a ciki.
Sai fa an ta kai ta kawo. Wayannan watanni guda huɗu, akwai watan Shawwal, akwai Zulqa'ada, akwai watan Zulhajji, akwai watan Rajab a ware. To kaga wayannan duk watannin da Allah ya faɗa, in ka duba su ai lokatai ne, suna nuna mana lokatai. Idan muka saba duba agogo, duba rana take wata fito wata da sauransu, ci gaba na kimiyya da fasaha ta musulunci ta kai ga sai a koya daga tsarin lissafi. Sai malamai su ce in lokaci kaza ya nuna kaza ya nuna kaza kaza ne, har aka zo aka ce to ga agogo in ya motsi 60 mai sauƙi, sai a ce an yi wato daƙiƙa ɗaya, minti guda. Shi mintin idan ya kai ya motsa so 60, sai a ce sa'a ɗaya. Sa'o'in idan suka kai 24, sai a ce kwana ɗaya. Kwanakin idan suka kai 7, sai a ce mako ɗaya. Makonnin suka kai 52, sai akwai a ce shekara ɗaya. Kaga a dunkule-dunkule watanni 12, makonni 52. Sannan kuma wayannan lokatai duka yadda suke juyawa, Allah ne yake wato kawo su, kuma sun shafi rayuwarmu. Da yanzu da yadda aka tambayi sunayenmu, da an tambayi sanda muka zo duniya, da wani ya ce shekararsa ko 1 ko 2 ko 10 ko 20 ko 30 ko 40 ko 50 ko 60 ko fiye. To kaga ashe rayuwarmu na da dangantaka da tafiyar lokaci. To tunda ya ce akwai wayannan watanni guda 12, guda huɗu masu alfarma, ya haramta yaƙi a ciki, sai fa bisa sharuɗan da shi Allah ya bayyana, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo isar da saƙon ga bayi. To a gaba ayar sai ta ce,
ذلك الدين القيم فلا تظلموا فيهن أنفسكم.
Zalika, wannan bayani na tafiyar lokaci da Allah ya faɗa tun sanda ya halitta duniya, to addin alqayyum, wato addini ne tsayayye akan siratallahi mustaqim, hanya ɗoɗar ta Allah har zuwa aljanna. Allah ya datar da mu. Saboda haka kaga lokaci na da dangantaka da aikin addini. Yanzu kaga asuba lokaci ne ake lura da shi, alfijir ya keto, azahar da lokacinta, rana ta take ta fara yin yamma, inuwa ta fara gabar. La'asar wato bayan ita azahar ɗin, idan inuwar abu ta kai daidai tsawonsa, mutum ne ko wani kago ne ko ma menene, la'asar kuma ta fara sanda inuwar kowane abu ta kai tsawonsa sau biyu. Magariba kuma idan rana ta faɗi, isha kuma idan hasken nan da yake raguwa jaja jaja shafaƙi in ya ɓace, isha ta yi. Jama'a, duk da nake ce kaza yayi kaza yayi nan, wane ne lokaci bai shiga ba? To kaga addini tsayayye. To sai a gaba Allah ya nuna tafiyar
فلا تظلموا فيهن أنفسكم.
Ya tara talikai, musamman mutum da aljani, da ya ce wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sai ce fala tazlimu fihinna anfusakum. Saboda haka kada ku zalunci kanku fihinna, cikin watannin nan huɗu da ya haramta yaƙi. Kar ku zalunci kanku cikin watannin nan 12 da ya haɗa muku lissafin shekara da shi. Saboda haka dole ya zamanto mun tsare addini da kyau, mun bauta wa Allah Maɗaukakin sarki Wanda ya ce wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, ban halitta jinsin aljani da mutum don komai ba sai don su kaɗaita ni da ibada. Kuma ya haramta zalunci, ya wajabta adalci. To kun ga farkon watan nan na ɗaya, to mu haɗu mu nuna wa Allah yabansa da gode masa, to ta taso. Shine muka ce to taron mu na lajina a tsarin ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, sananniyar ƙungiyar wa'azin musulunci tsantsa, wanda take lura da ayoyin Alƙur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wajen karɓar umarnin Allah, ina yi bari na bari, mai isar mana da bayanin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ne, wanda Allah ya haɗa shi da ɗiban fari musulmi na farko, sahabbai da suka rayu da shi. To da yadda Alƙur'anin ya yi bayani, da yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi mana fasarar, da yadda annabi ya hulɗa da sahabbai wanda suka musulunta, wato tushen ginin tafiyar musulunci na farko, da bayanan yaye ya zauna da kafurai sanda yake nan, wace irin yafiya ya yi, wane irin adalci ya yi. Kuma mun san a cikin Alƙur'anin Allah dai ya riga ya gaya masa cewa fasda bima tu'mar.
فاصدع بما تؤمر وأعرض عن المشركين.
Duk wata
إنا كفيناك المستهزئين.
Ba a sa wayo a harkar yada addinin musulunci ko kuma a yi ciniki, sayar mun kaza in baka kaza, mu daidaita da kai akan kaza da kaza. Duk dokokin nan na addinin musulunci dokokin Allah ne. Duk bayanan da za a yi, Allah ya zaɓar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya aiko shi, ya bashi, ya bai wa duniya tabbaci da dahir, ya ce wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Duk abin da annabi ya faɗa haka yake, Allah ne ya aiko shi da shi, bai bi son rai ba, kuma abin da ya faɗa ba buga ƙirji yayi dan ganin damarsa ba. A'a, addinin musulunci wahayi ne yuha da ake wa annabi, kuma mai yimar Allah ne ubangijin talikai, masanin kowa da komai, wanda baya kuskure. To saboda haka kada wani ya zo ya yi wa musulmi tayi, ya ce ku rage sallah ku daina, za a ba ku kuɗi ko za a ba ku makami ko ba za a tsangwame ku ba. Fasda annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ka tsage gaskiya, ba kai kake faɗa ba, bi ma tumar da abin da ake maka umarni Allah yake gaya maka. To za a zo wato ka samu masu suka da abubuwa marasa kyau, to duk kare rage maka himma, don ba ka ragewa ga abin da Allah ya ce, ba ka daɗawa. Su zage-zage fa, kai hare-hare fa, Allah ya ce wa a'rid anil mushrikin, kai buris daga masu haɗa wani da Allah, kuma kakka ji tsoron kowa a cikin su, ba za su iya maka komai ba, da kai da wanda ya bi ta taka. Inna kafainakal mustahzi'in. Lalle mu, inji Allah ya faɗa da bugun gaba, yana shi kaɗai a cikin zatinsa, a cikin aikinsa, Allah shi kaɗai cikin sunayensa da siffofinsa. Amma idan zai faɗi maganar da zai daɗa nuna wa talikai girman kansa, sai ya zo da jam'i, ya ce inna lallai mu kafainakal mustahzi'in, mun isar maka daga masu izgili. Alhali ko shi ɗaya ne dama ya ce, annabi ya ce qul huwallahu ahad, ka ga wa talikai duka mahalicin kowa da komai, wanda da abin da muka samu mai yawa da kaɗan Allah ne yake ba mu, huwallahu shine Allah ahadun makaɗaici. To kun gani ya jama'ar musulmi, mun haɗu mu ƙara nuna godiyarmu ga Allah, mu ƙara salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
Mu yi addu'o'in alheri ga karan kanmu da iyayenmu da malumanmu, mu yi wa zuri'o'inmu. To sai muka ce to mu haɗo maluma kamar yadda muka saba a wannan lajina, bayan mun nuna mahimmancin lokaci. Wal asri innal insana lafi khusrin illa alladhina amanu wa amilu salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Allah ya rantsuwa da tafiyar zamani, ya ce lalle al insana, mutum, lafi khusrin, wallahi yana cikin wata irin asara. Allah ya tsare mu. Allah mai tausayi da jin kai sai ya ware wanda asara ba za ta shafa ba. Illal ladhina amanu, sai wanda suka yi imani da la ilaha illallah Muhammadur Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, al'umar musulmi. Imanin musulunci ba faɗa da baki ba ne, sai ya ratsa zuciyar da baki da aiki, aikin kuma nagari, tunda Allah baya umarni da mugun aiki. Yace wa amilu salihati, suka yi aiki wato mai kyau. Wanne ne aiki mai kyau? Wanda Allah ne ya ce ayi. Wanne ne aiki mai kyau? Manzo Allah ne ya yi bayani. Menene aiki mai kyau? Wanda duk wanda zai aikin yayi karatu, ya san makamar aikin, da ya tashi kuma ya bi sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma yayi dan Allah, ba dan neman kuɗi ba, ba dan tsoron buɗe idon wani ba, ba dan fashe fushi dan ya musguna wa wani ba. Khalisan liwajhillahi tabaraka wa ta'ala wa amilu salihati. Sannan ba a cewa ta kai ta kai, sai an yi wa'azi. Wata waso bil haƙi, musulman suka yi wa junansu wasici da gaskiya, aka yi wa'azi, aka gaya mutane tsantsar gaskiya. Ba dama wani Yahudu ko Nasara ko wani bagidajen mushiriki ya zo ya ce to an yadda za ku zo in kuna son a zauna lafiya, kar ku riƙa cewa kafiri kafiri, kar ku riƙa cewa munafiki munafiki, kar ku ringa farar kuna ansa an ce muku musulmi, ku yi shiru kar annasi ji. A'a, wata waso bil haqqi, suka yi wa junansu wasu da gaskiya. Kaga da gaskiya daban, ƙarya daban, da gaskiya daban, yaudara daban, da gaskiya daban, kwaɗayin kuɗi daban, da gaskiya daban, kwaɗayin jarabar neman mata daban. Wata waso bil haqqi, wata waso bil sabri. To tunda ko za a yi wasici da gaskiya, to kowa ma ya sani zai samu mustahzi'ina su sa shi a gaba. To wata waso bil sabr, to kowa ya wa junanmu wasici da haƙuri saboda Allah, sabarun jamilun, Allah ka karɓa mana. To sai na kira wayannan manyan maluma, kowa ya ɗan sa baki, a yi mana magana akan lokacin, a yi mana magana akan aikin hajjin nan da muka kammala shekara da shi, a yi mana magana akan wato buɗewa da ibada a watan Almuharram, wanda ga Tasu'a ga Ashura. Malamai su tattaɓa mana wannan gurin, a mana magana akan gaskiya da kyan hali da haƙuri da tarihi, ya aka faru, ina ake, kuma a gaya mana muhimmancin addu'a gare mu, mu karan kanmu da iyayenmu da 'ya'yanmu da matanmu, rayayyunmu da wanda suka gabata. To wannan shi yasa na taro ku mu nuna wa Allah yabo da godiya. Saboda haka an za mu wanda zai gode wa Allah ba da kaɗa ganga da rawa da kiɗa ba ne. Wa'azi ne, karatun Ƙur'ani, addu'a, san juna, tsayawa ai karatu. Girman nan da Allah ya gaya wa mumine musulmi, walillahi al'izzatu wali rasulihi walil mu'minina.
ولله العزة ولرسوله وللمؤمنين ولكن المنافقين لا يعلمون.
Saboda haka buwaya dai ta Allah ce. In kaga wani ya gagara ya buwaya, Allah ne ya sa ya gagara kuma ya buwaya da shi. Saboda haka walillahi al'izzatu, buwaya ta Allah ce, wali rasuli, ya ba da buwayar ga manzon Allah. Ba wani kafiri da zai buɗe mara ido ya ce kar kai sallar juma'a ko kar ka hada sahu ko kar, a'a, buwayayye ne, Allah ne ya buwayar da shi, ba wanda ya sa annabi ya rage wani abu. Walil mu'minina, hakan nan buwaya ta masu imani ne wanda sun yadda mu musulmi ne, mu ahalin sunna ne, ba ma jin tsoron bayyanawa, kuma da shi muka yadda. Mun waiga, muka hango gaba, muka duba dama, muka dubi hauni, muka waiwaya baya, Sai muka tarar lallai Ubangiji ne kariyarmu, shine gatanmu. Saboda kan kuma sunanmu musulmi, masu bin addinin Allah, inna dina inda Allahil Islam, kuma da shi za mu yi aiki a fagen rayuwa duka. Kuma sai da Islam ɗinnan da imani da la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mutum zai yi kyakkyawar rayuwar duniya, mu gama lafiya da imani cikin yardar Ubangijinmu Allah, sai mana kyauta da aljanna yawmal qiyamati. Allah ya mana wannan dace. To saboda haka ni kuje yar magabaciya da nai wanda nake roƙo Allah ya sa mata fafaɗa albarka. To mata makina na ɗaya yana Kaduna, a Sheikh Yusuf Muhammadu Sambo, kuma kar ka yi mamaki yanzu yana zaune shi ma yana ji. To hakan nan shugaban 'yan agajinmu yana Gombe. To sannan Alhaji Isa Waziri Muhammadu abin nan Gombe, Isa Waziri Gombe. Sa'ilin nan ga mata makana a jihohi duka muna tare, ga na kurkusa kurkusa mun zo da su, ga na kurkusa kurkusa mun zo da su, wato na ƙaramar hukuma, na jiha, na kwamitocin masallatai, kwamitocin jangedire da sauran. Ga mu sashinmu sun wakilci shashi. Almuslimuna yadhhabu adnahum bizimmatihim. Al'ummar musulmi wanda kake ganin sa ai a cikin ofis din shine masinja, to shi din kai kadai zai tafi da zumma dukkan musulmi, ya ɗauko alkawari, ya ɗauko mana, yayi abu mun yarda da shi. Innamal mu'minuna ikhwa. Saboda haka na kira su. To wanda muke da su kurkusa yanzu ga shugaban majalisar mu ta gudanarwa na ƙasa da ƙasa, Sheikh Abdul Nasir Abdul Muhyi. Na sani wanda ya gabatar da mu kun ji mura ta taɓa shi, dan alhaji ne, tare muka dawo. To kar kai mamakin dan an samu yanayin lokaci mura, wannan duk ba abin damuwa ba ne. Kaɗan kaɗan ya fi kaɗan, a samu murya tasa kaɗan ɗin ya fi a ce kaɗan ce. To balle ma da akwai da babu, inda alheri ne to akwai. To sannan kuma shugaban mu ɗin nan na gudanarwa, Sheikh Abdul Nasir Abdul Muhyi, a cikin wayannan abubuwan da zaka tabo da ka gani, abin da zaka ba mu shi ko minti ɗaya, kuma ka wuce minti ɗaya, to inna Allah tabaraka wa ta'ala afuwun yuhibbul afwa fa afu anna. Bismillah.
وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيد الأولين والآخرين محمد بن عبد الله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وذريته وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين. To muna yi wa Allah maɗaukakin sarki godiya tare da salati ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ɗan uwansa da sahabbansa da wanda suka bi shi da kyautatawa har da zuwa ranar tashin alkiyama. Allah sa muna cikin su. Allah ka ji kan iyayenmu da iyayen iyayenmu da sauran jama'an musulmi. Malam da yake jagorantar muna masa addu'a, Allah ya ƙara masa albarka da lafiya. Allah ka ƙara mana lafiya da zama lafiya. To kamar yadda malam ambata, manyan darussa ne guda biyu wanda suke masu muhimmanci gare mu a sabuwar shekara, da muhimmancinta gare mu, da kuma aikin hajji wanda Allah ya ƙaddari Allah ba mu iko mun je lafiya kuma mun dawo lafiya. To duka waɗannan muhimman al'amura ne masu kyau, kuma muna roƙon Allah ya sanya albarka a ciki. To in muka ɗauki wato kamar yadda aka sani shekara, Malam ya ambaci muhimman al'amura dangane da ita don an yi izina da hadisi da ayoyi na Alƙur'ani. To shekara kamar yadda muka sani ta hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ta fara ne da waɗannan watanni da Malam ya ambace su. Larabawa kafin zuwan musulunci akwai wata shekara da Kusai, ɗaya daga cikin kakannin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, Ya ce amma Laraba ce, kun ga watanni ya kamata mu nazzama su yadda za mu ji daɗin karantawa, don wasu suna da wahalar karantawa. To cikin abin da Allah ba shi iko shine ya ambaci wa'annan watanni kamar da Malam ambata, Muharram, Safar har zuwa ƙarshe. To su sun ambaci Muharram, amma a lokacin su sun ɗauke shi sun masa wani suna. To amma a lokacin da musulunci ya zo sai ya tabbatar da shi da Muharram ɗin. To me yasa aka sa shi a musulunci a matsayin Muharram? Shine an sa shi ne saboda amana ta dawowa daga aikin haji, wanda duk zai dawo an haramta yaƙi a watanni uku, shine Zulƙada, Zulhajji, Muharram. To wanda zai faro tun daga wancan wata na Zulƙada har Zulhajji har ya zo Muharram, an haramta yaƙi a wurin. Shi yasa aka ce sardan su a dunkule suke. Amma Safar, dalilin yasa aka bar shi a Safar shine an dawo ba a fara wani aiki ba, shi yasa aka bar shi sufuri, ba wace na ce sufuri. Amma lokacin da aka dawo aka sanya Rabi, to a lokacin bazara ta riga ta zo, shi yasa ake ce masa Rabi'u Awwal, bazara ta farko da bazara ta biyu. To ruwa ya sauka, shine aka sa Jumada, har ruwan ya sa wuri ya daskare, wato a wasu wurare saboda tsananin kankara, shi yasa ake ce masa Jumada na farko da Jumada na biyu. To Rajab, su Mudar, kabilar Mudar suna da daraja wannan wata, kuma da musulunci ya zo, manzo Allah sallama ce wa shahar Rajab, kuma ana ce masa shahar Mudar, wato wannan wata mai daraja shine Rajib. Amma Sha'aban litasha'abil kabila, saboda kabilun suna fita don tafiye-tafiye, shi yasa aka sa masa Sha'aban. Amma Ramadan an sa shi saboda tsananin rana da ake da shi a lokacin, to shi yasa ake ce masa Ramadan. Shala daga Shawwal, shi kuma dabbobi sun kwanta, to an bubbuge su sun tashi don a tafi yaƙi ko kuma a tafi nema, ya ake ce masa Shawwal. Amma Zulqada shine a zauna don shirin aiki, Zulhajji kuma a yi haji, Muharram kuma a yi aiki na Muharram. Wannan shine a taƙaice da suna.
Allah saka da alheri. Bari mu sa kuma ɗaya daga cikin shugabannin ƙungiyar Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna na malamai na jihohi, inda nan Dr. Hassan Abubakar Dukku ne mai masaukin baki, muna jihar Filato. Da shi kenan, shi ma sai faɗi wani abin da zai faɗa a taƙaice, a taƙaice. Allah ya taimake.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna addu'a wa magabatanmu, malamanmu da iyayenmu waɗanda suka riga mu gidan gaskiya. Allah ka masu rahama, Allah ka sa sun huta. Jagororinmu a yanzu, Khalifan Malam a Sheikh Ismail Idris, wanda wannan taro na gudana a ƙarƙashin jagorancinsa, muna masa addu'a Ubangiji Allah maɗaukin sarki ya ɗora shi akan daidai, kare bashi da dabaran kansa da shi da mataimakansa a ɓangarori daban-daban. Alhamdulillahi, abu uku nake son yin bayani a kansu. Na farko, kamar yadda aka ce, mun dawo daga aikin hajji. Hakika mun je aikin hajji, mun yi aikin hajji, kuma mun dawo lafiya. Wanda duk ya bar gida ya tafiya, wajibi ne kafin ya dawo ya zamanto yana da wani darasi da ya samu, wanda zai sa a zuciyarsa ko ya ɗabbaka ko ya riƙa wa'azi da shi. To Allah ya gafarta malam, ni daga cikin babban darasin da na samu a aikin hajji, wato ina jinjina wa ƙasarmu Najeriya.
Yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya ni'imta mu da malamai tun farar safiya muke tafiya akan manhaja ta karantar da addinin musulunci. Domin na lura duk duniya ba waɗanda suke tafiya akan manhaja irin mutanen Najeriya. Zamani ya canja, amma sai Allah ya mana rahama da ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, wanda take karantar da mutane a bisa tsarin manhajan nan da mutane a yanzu ba sa binta. Wasu ko kuma mafi yawa, Allah ya gafarta malam. Inda za ka samu ana karantar da Ahadari, Ishimawi, Kawa'idi, abin Iziya, Risala, to kaɗan ne, sai wanda ya sa kansa, sai wanda ya sa kansa. Amma mu a makarantunmu, waɗannan littattafan da na zana, abin da ke cikinsu, malam, ka sa an yi manhaja, an yi syllabus wanda ake tafiya a kai a makarantunmu na Malja'u Suna baki ɗaya. Matanmu da yaranmu sun san yadda ake tsarki, yadda ake alwala, yadda ake wanka, yadda ake sallah, yadda ake zakka, yadda ake hajji, domin an rairayo, an tatso, an dunkule ilimin a cikin ɗan ƙaramin lokaci a shafuffuka kaɗan, wanda aka ce a koyar da su gwargwadon fahimtar masu fahimta, mata da yara. To samun ƙasar da ta yi irin wannan aikin yana da wahala. Hatta ita Sa'udi kanta ba ta da wannan manhaja. Iyaka tun da Larabci harshen su ne, idan ka yi ibtida'iya, ka yi sanawiya, ka tafi jami'a, illa iyaka a haka za ka yi ta tafiya. Amma a koya wa mutum yadda ibada take daga ƙasa, babu shi. Wannan tasa babu mamaki ka iske ɗan Sa'udi Balarabe wallahi baya iya karanta Fatiha, baya iya karanta Fatiha, don bai biyo ta wannan hanyar ba. To wannan tasa nake jinjina wa malamanmu na farko da wannan ƙasa tamu ta Najeriya da kuma wannan ƙungiya tamu ta Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna wajen karantar da al'umma. Abu na biyu, hakika malam kayi bayani akan ayan da Alaramma ya karanta, kuma shugaba na ƙasa ya yi bayani akan waɗannan watanni guda 12. To abin da nake so in ƙara a kai kawai shine sharhi. Malam, kamar yadda ka ce, lokutan nan darussa ne masu ɗimbin yawa gare mu, amma kar mu karkatar da tsari irin na Bature ya zamanto shine za mu sa a cikin musulunci. Kamar me? Domin abin da Bature ya ɗauka kullum, idan shekara ta kewayo ta haihuwarka, to ka yi murnan haihuwanka. Alhali idan shekara ta kewayo ta haihuwarka a lissafi, to ka zauna ka yi lissafi, ka yi bakin cikin asararka na wucewan waɗannan shekaru. Me ka yi? Me ka tanada? Wannan shine muhimmi, amma ba wai taron birthday na murna na cewa bana Allah ya kawo ni shekara 50, shekara 60, shekara 70, na gode wa Allah na yi tsawon kwana, amma baka yi lissafin asaran da ka yi na wucewan waɗannan shekaru ba, da kuma lissafin nasarar da ka samu a cikin waɗannan shekaru domin ka ƙara. Don haka hakika wannan rana tamu ta yau rana ce wadda ba taɓa zuwa ba. 7 ga watan Almuharram, hijira 1447, ba ta zo ba can baya, kuma daga yau ba za ta sake zuwa ba. Idan ka yi wannan lissafin, sai ka ga cewa lallai akwai darasi babba wanda ke cikin wato lissafi da shekaru, tunda Allah ya sa su a cikin Alƙur'ani mai girma. Ana nuna mana wurare daban-daban. Dubi matsalan Ashabul Kahfi, da shekaru ne aka fito da su. Dubi matsalan Uzairu, da shekaru ne aka fito da shi.
Kuma Allah ya nuna mana cewa wannan faɗakaswa ce. To sai ka dubi kai ma matsalar karan kanka. Akwai wa'adin da akwai lokacin da za ka kai wadda yadda kake ji a jikinka baka da maganin da za ka sha ka warke. Me ya jawo maka shekaru? Wannan ya zamanto darasi gare mu. A ƙarshe Allah ya gafarta malam, ina nasiha wa kaina tun da dunnan malamai ne ka tara mu. Ƙimar addinin musulunci yana jikin malami, martaban addinin musulunci yana jikin malami. In ya tozartar da kansa, ya walakantar da kansa, to ba kansa ne ya tozartar ba, ba kansa ne walakantar ba, addinin ne. Don haka nan ƙimarka ba taka bace kai kaɗai, kima ce ta addininka. Ina misali, na karanta Imam Bukhari wanda ya tara hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam wajen 7,000 da wani abu. Yace wata rana na shiga jirgin ruwa ina tafiya, wanda yake kusa da ni sai ya ga wata jaka ina riƙe da ita, yace menene? Nace kuɗi ne. Nawa? Yace dinari ne 10,000, na riƙe don guzuri. Yace gaskiya kayi dibara. Yace daga nan sai muka raba wajen zama, ya koma can gaba. Kafin a jima sai na ji ya ba da sanarwa a cikin jirgin nan, shi fa kuɗinsa dinari 10,000 sun bata. Imam Bukhari ya ce hankali na ya tashi, ya ce na san za a yi bincike, wanda duk aka samu kuɗin da ya faɗa ɗin nan girmansa da mutuncinsa ya zube. Yasa sai na jefar da jakar a cikin ruwa. Aka zo aka yi caji ba a samu wannan kuɗin ba. Ya ce bayan mun haye sai ya zo ya same ni, ya ce ba na ganka da kuɗi ba, ya aka yi ba a same su a jikinka ba? Ya ce wallahi sanarwar nan da aka yi shi yasa na jefar da su cikin ruwa, domin ni malami ne, aiki na tara hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam, ina da kima da mutunci a idon mutane, a zo a sami wannan kuɗin a jikina, darajata ta faɗi. To gara in asaransu, martabata da kimata tana nan a idon mutane, akan a same ni da wannan. In wani ya yadda, wani ba zai yadda ba.
Allah ya maka albarka.
To wannan ba ƙaramin darasi ba ne gare mu wajen ƙoƙarin mu tsaya mu tsare mutuncinmu da ƙimarmu a matsayinmu na malaman addini. Assalamu alaikum warahmatullahi.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To, komai yana da tarihi. Da zan faɗa mana nasara da albarka da karantarwa ta addinin musulunci tsantsa, alƙur'ani, hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, littattafan fiqhun musulunci, bin manhaja. Ta sai ya kira sunan Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna. Allah ji kan Sheikh Ismail Idris bin Zakariya, Allah ji kan malamin sa Sheikh Alhaji Abubakar Muhammad Gumi, Allah ji kan kakannin su Sheikh Usman bin Fodio. To wannan manhajar da suka zo suka dora mata Allah da Annabi, sai faɗi ranar da ta ke mana. Wallahi ni ma na gani a cikin masallacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da masallacin harami na Makka, manyan mutane masu dukiya daga ƙasashe daban-daban, sai a zo a tara su ana koya musu Fatiha, ko ba su da Fatiha. Na ga kuma wata 'yar jarida Balarabiya tana tambayar samari a ƙasashen Laraba, tana cewa karanta Fatiha, ce ai shi ba zai iya ba. Karanta alamtar ka ce ba zai iya ba. Duk surori ce ba zai iya ba. Kuma wani abin bakin ciki, in ka je sai ka samu saurayi yana tambayar ka, wai ina dan bol kafiri wana na ƙasar ku, shi ba ya ce maka kafiri, dan bol din ya haddace. To kaga lalle bin manhaja tana da gayar muhimmanci. Da haka ina baiwa mutane haƙuri da kuke yi waya kuna ta ce da ni yaya aka samu wasu daga cikin mutanen da ka kira a haɗu Suka yi ta zuwa, wani kira sunan ku ya zage ku, ya kaza ya kaza, amma ranar da aka tasamma taɓa shi aka ce yayi kaza yayi kaza, sai muka ganka akan gaba wajen kariya. Na ce ai ni addini na kare. To Allah ya taimake mu. Dangane da haka ga Malam Tamimu Aliyu, mun sani kullu nafsin za'iqatul maut. Cikin wanda kwanan su ya kare akwai Alhaji Aminu Dogo. To na tuna lokacin farkon kafa Izala, kafin a kafa ta, to malam ya tura wasu wakilai su bi manyan mutane a ƙasar nan, maluma, sarakuna, attajirai. To Malam Tamimu Aliyu, dangane da Alhaji Aminu Dogo, ga minti 1 nan, ko za ka faɗi wani abu dangane da wannan inda aka aike ku?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم. أما بعد، السلام alaikum ya jama'atul muslimin. To godiya ta tabbata ga Allah maɗaukakin sarki da ya nuna mana wannan rana, kuma a wannan mahaɗa tamu ta alheri. Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da wannan ni'ima da wannan samun dama da Allah ya bamu na lafiya da rai muka kawo wannan lokaci. To da yake lokacin takaitacce ne, mala yana ce minti 1 an ɗan ƙara ba laifi. To ba fage ne mai faɗi wanda zai ba ni dama in yi faffaɗan jawabi ba, amma dai insha Allahu zan fitar da wani abu wanda yake shine tabbatacce. To Allah ya gata malam, muna addu'a Ubangiji Allah ya jiƙan Aminu Dogo, wanda ake kira Alhaji Aminu Tata, ko muna maka ta'aziyya. Na gani a social media lokacin da ka ziyarce shi da irin gaisuwar da kuka yi, Allah kaɗai ya san me kuka tattauna. To mutum ne mutumin alheri. Allah ya gata malam, lokacin da za a kafa wannan ƙungiya an yi kwamitoci wanda aka rarraba su kowa da inda zai tafi domin kai takardan gayyata don a zo a halarci kafa wannan ƙungiya ranar 12 ga watan 3 1978 a wannan hanshakin birni na musulunci, birnin Jos. Kuma a lokacin kafin a kafa ƙungiyar ya rage kwana 12, don aiki aka yi tukuru, wanda duk ya ba da kansa zai yi wannan aiki an ce to ya tsaye da sana'arsa kwana 7. Kuma waɗanda suka yadda suka zo suka sa hannu, ni dai ina ciki. Kuma Allah ya kaddara lokacin da za a tafi kai gayyata, takardan gayyata gidan Malam Abubakar Mahmud Gumi, da kuma mu wuce zuwa Sokoto wajen Grand Kadi na jihar Sokoto, Alhaji Halliru Binji, sannan mu wuce wajen Aminu Dogo da Alhaji Sunusi Tata. Amin. To wannan lokaci mun fita, mun tafi gidan Malam Abubakar Mahmud Gumi, mun same shi. Duk da cewa mun fita ran Alhamis ba mu iya wucewa ba daga Kaduna, mun kwana a gidan Alhaji Muhammadu Kankiya. To da safe muka tafi gidan Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, muka isar masa da gayyata. Duk da ya san matsalar kafa ƙungiyar, ya santa, amma duk da haka dai mu masa jawabi. Sannan kuma ya ce to zai zo in Allah ya yarda, in bai zo ba kuma zai turo wakilai. To daga nan muka rankaya ranar Juma'a, muka wuce Sokoto. Muka wuce Sokoto, muka je ƙarfe 6 saura 25 muna Sokoto. Muka kama na yamma, muka kama masauki da ake biyan kuɗi wato daidai da yawanmu. Sannan da safe muka nemi ganin shi Grand Kadi na jihar Sokoto, Alhaji Halliru Binji. Kuma tafiyan nan a pickup ne, direbanmu shine Muhammadu Naduni, akwai Ibrahim Kwangere, akwai Alhaji Ado Kafinta, shine ma'ajinmu, shine dattijo a ciki. Sannan akwai Malam Ibrahim Kwangere, sannan akwai Alhaji Audu Mai Bodi, mai gidan Kutubi. Sannan kuma amma bayan wayannan da na ambata, dama akwai Alhaji Ali Sura, akwai Inuwa Dogo Tela.
To amma su daga gidan Alhaji Muhammadu Kanke suka ce gaskiya ba za su iya tafiyan ba, da 'yan sauran wasu abubuwa da bai kamata sai na faɗe su a nan ba, suka juya suka dawo. To mu kuma muka wuce. To da muka wuce muka je Sokoto, wani dalili kuma ya taso, Alhaji Audu Mai Bodi ya ce to zai koma gida, ba zai iya wucewa Kano ba, shi ma da wani dalili amma na alheri, don ya tausaya ga wani abin da ya faru. To muka wuce muka tafi, muka samu Halliru Binji, ya mana jawabin da zai mana wanda lokaci ba zai bar faɗi wannan ba. Sannan muka wuce kuma muka tafi Kano, muka je ofishin Alhaji Aminu Dogo, ya mutunta mu, ya martaba mu, ya ba mu gun zama, ya tsaye da duk aikin da yake a ofis. Ce me ya kawo mu? Muka gaya masa ga abin da ya kawo mu, shi ma ba sai na ta dogon bayani ba. Sai ya ce to me ake buƙata? Muka ce gudunmawa muke buƙata domin kafa ƙungiya. Ya shiru, sai ya ce to gaskiya mu matsalar mu dama ta addini ce, ba abin da muke sha'awa illa mu taimakawa addini. Ina account number? Muka ce ai ba mu buɗe account ba. Sai ya ce oh, to wannan ai ba organization za ku yi ba, waye zai ba ku kuɗi a hannu? Sai jawo durowa, sai ɗauko bandir na 2,000 na wannan lokaci, ce ku je da wannan, ran da duk kuka buɗe account ku zo min a tawaga kamar yadda kuka zo, za ku ga taimakon da zan bayar. To wannan kuɗi 2,000 da ake jin su kamar wasa, kuɗi ne masu yawan gaskiya a lokacin. Abin da aka ba mu, mu je Kaduna, mu je Sokoto, mu je Kano, da kuɗin mai, da kuɗin abincinmu, da kuɗin masauki, naira 350. Wannan ba da ka nake faɗa ba, ina rubuce da tafireta irin na da da ake bugawa, don duk kuɗin da muka kashe sai da aka yi rahoto a kansu. Ƙungiyar ma kanta gaba ɗayanta da aikace-aikacen da aka yi, abin da aka kafa ta da shi bai wuce 6,000 ba. To ku duba wannan lokacin, mutumin na ya ɗauko 2,000 ya ce ban ji daɗi ba da ba ku da account, kuma ba zan iya ba ku kuɗi a hannu ba, amma ga wannan. To 2,000n nan da muka zo, duk abin da ya dame mu sai da aka hallale. To wannan yana cikin abin da i jawabi. Sannan muka wuce gun ɗan uwansa Alhaji Sunusi.
Wannan za a ji wata rana.
To shi kenan.
Alhaji Aminu Dogo, Allah ya ji kansa ya rahamshe shi, sa ya huta. Allah ya karɓi kyawawan ayyukansa. Allah ya kyauta bayansa. Ba zan bar wannan nukudar ba tukuna. Tsawon zamani mahaifinsa Alhaji Alasan ɗan tata ɗin. To kun san kunne ya girmi kaka. To zai yi Malam Ali Abdul Wahab ya san wani abu, zai yi Malam Bala Yusuf ya san wani abu, ko da shekarunku bai kai ba zai kun karanta. Bismillah.
To, akaramakallahu, alal haƙiƙa wannan attajiri Alhaji Alasan ɗan tata, watan mutum ne wanda yake ya taimaki addini a rayuwarsa. Ni mutumin Kano ne, haifaffen Kano. Daga inda aka haife ni zuwa garin Kano, wata wannan kewaye Badala, mil 12 ne, da kafa muke zuwa wancan lokaci, muna yara ƙanana. A karwakan lahu, duk ranar Juma'a watan masa za a zo a tayinta masu yawan gaske. Duk wanda ya zo za a bashi masa da kuma, ko in ce waina sunanta na Kano, da kuma sile ɗaya. To sile ɗaya a wannan lokaci, a karwakan lahu, watan abin da za a saya na sile ɗaya ai ya shige da duk mutum yake tsammani. Wannan harka sun yi ta, kuma ni mahaifiyarsa na santa ido da ido. Sunanta Hajiya Umma Zaria. Na santa. Kuma ƴan uwansa nan alal haƙiƙa wanda ban sani ba mutum ɗaya ne, Alhaji Ahmadu shine babban su. Amma sauran na duka na san su, mutane ne mutanen alheri matuƙa. Wannan da taliki Alhaji Amin ɗan tata a karamakallahu ya shuka alheri a rayuwarsa. Daga cikin abin da ake hira da shi wanda kunnen nan ya ji, na san da sun ji, ce babban abin da yake faranta masa rai shi a ce shi musulmi ne. Kaji yana fata in Allah ya tashi ɗaukar Allah ya ɗauki ransa yana musulmi. Wannan yana cikin sahun gaba. Na san da sun ji wannan hira da aka yi da shi, ya faɗa da bakinsa. To akar makalla ba shakka wannan mutum ba ƙaramin mutum ba ne.
Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa. Karmakallahu.
Alhamdulillah, Malam Bala Yusufu Ma'aji na Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, dangane da mahaifinsu Alhassan Ɗan Tata, Allah ya ji kansa, Allah ya rahamshe shi. Ko da wani abin da zaka faɗa in ka haɗa da sashin 'ya'yansa ma ba damuwa. Allah ya taimake.
Alhamdulillah. Wa sallallahu ala nabiyil karimi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'adu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam.
Kamar yana aran ma ya faɗa ƙudama, wato gaskiya ne wannan gida nasu gida ne wanda Allah ya masa albarka, domin shi abin da ya ɗauka duk abin da zai yi mahaifinsu kenan sai da malamai. Duk abin da zai a rayuwa to sai ya sa malamai a gaba duka. Za a ga tarihin da ake ta bawa yanzu a media zuwa mahaifinsa zuwa wato haji na farko. An ce saboda haka 1920 nawa ne suka faɗa, ko 7 ne ko 5 ne, kowa zai gani da 7 ko. Saboda haka ya tafi da sai ɗayan malamai da yawa da surukansa da wani abu aka tafi. Kuma aka je, da ya je wannan gurin Allah ya kai Maka, da ya tafi sai je haramin Maka, wato ya gabatar da umra. Bayan ya gama ya tafi Madina, da ya je Madina ya tara ma ya gama ya tara malamai a Madina, ya ɗebi dukiya mai yawa ya bayar, ya dawo Maka. Kuma lokacin da ya samu ana aikin har yanzu ginin wato Ka'aba ko sabunta wani gini na Ka'aba wani shahi, ya ɗebi kuɗi ya bayar, sannan kuma ya baya malamai. Saboda a wancan lokacin mutanen Najeriya, mu Najeriya Allah ɗaga darajar mu akan arziki fiye da Saudi. To saboda haka kuma ya tara mutanenmu na Najeriya suka makale aikin haji tunda a kafa ake tafiya. Saboda haka mutum 400 da wani abu duk ya tara su, duk ya biya musu kuɗi don su dawo, mutum 400 da wani abu. Duk wanda yake bin wannan abin zai ga yadda ake ta faɗa gaba ɗaya, haka ne? Kuma kamar ina aran ma ya faɗa, gidansu nan duk juma'a nan ana yin masa da kuma wato kuɗi da ake ba wa sule, jan sule. Ni na karɓa, ni na karɓa, ba wai labari aka bani ba, ni na karɓi Masar. Kowai ne kamar shugaban wato aran ma ya faɗa waina ko, kuma na karɓi wannan jan sulan ne. Kuma gidansu babban yayansu ko kuma mai binsa, tunda kama na arama ya faɗa ya ce Alhaji Amadu, to amma akwai Alhaji Sunusi, shi ne ya fara aurar da mutane, wato a ɗebo talakawa kamar mutum 25 maza, a ɗebo mata kamar 25, a haɗa su a yi musu aure kuma a musu kaya kamar ina gonan Kano ya koya, ya taso da wato ya biyo tarihin da shine Kwankwaso, a tara mutane a musu kaya. Wallahi haka Sunusi yake yi. Wannan ma na gani da ido na, ba labari aka bani ba. Na taɓa halartar gurin ɗaurin auren wa'yansu daga cikin wannan mutanen ni. Yawwa, yawwa, yawwa.
Ashe Ismaila Idris bin Zakariya. Wato daga cikin abin da Sheikh Ismaila Idris bin Zakariya, Sheikh Alhaji Abubakar Muhammad Gumi, jikokinsu Sheikh Usman bin Fodio suka yi har muka samu kafar Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna. To malam a Sheikh Ismaila Idris ya mai da hankali wajen karantarwa a zaurensa da kuma kafa tsari na nizamiya, wanda yawanci ma sai mu ce masallacin nan yana nan, ko kuma akwai makaranta Madrasatu Dirasatul Islamiyyar Aliya. To tun daga wannan lokacin ni da Mala Aliyu Sange mun yi principal a gurin. Dr. Hassan Duk kuma ya yi principal a gurin. Shugaba Malam Nasiru ma ya yi principal a gurin. Ga Malam Jafar duk sun yi principal a gurin. To amma abin da nake so in fitar wato shine, idan an zo ba wai mutum zaka zo kana ce sai ni dan wane, dan shugaban malamai ko dan shugaban kasa ko dan shugaban kaza kaza, a'a, kai karan kanka mai kai dole ai ina gana cikin Tsare-tsare da maganganu masu fasaha, akwai wacce ake faɗi da Larabci: laisal fata man yaqulu kana abi, innal fata man yaqulu ha ana za. Matashi ka daina wani karkarwa kana ce sai ni dan wani ko jika kai baka kai matashi da za a daga a nuna ba. Wa man yaqulu kana abi, wanda zai ce mu da babana shine wani wajen hanyar kirki. A'a, magana na baban kan yayi ya wuce da nasa albarka, kuma ya haife ka, ya haife ki, an samu. To kai mai kai? Innal fata, lallai matashi na sosai, man ya kulu shine mai cewa ha ana za, a fagen daga addini ni gani. Wakana ce da babana ne yayi, kai ban da kai a gurin, eh baka zama matashin da za a daga a nuna ba. To jikokin jikokin mala kafa karatu, ba malami ne da ya koyar da abu ba manhaja ba. Da haka man Jafar, kai ne yanzu principal. Yawa mu mun yi mun ajiye, mun koma Directorate of Education, inda da Turanci za a faɗa Hay'atu Tarbiya wa Ta'alim li Jama'atu Izalatil Bid'a wa Iqamati Sunna al-Munazzama al-Jama'a allati assasaha الشيخ إسماعيل إدريس بن زكريا تغمده الله برحمته التي كانت مترامية الأطراف. To yanzu kai ne principal, kira min wani yaro ɗaya ya mana Larabci. Yawa, tun daga gashi a Maka ma an saba wanda ba iya karanta Fatiha saboda rashin manhaja. To sauran kuma da suka riƙe manyan na suka riƙe addini da kyau, gashi duk duniya ban san wata ƙasa da take kan gaba wajen alheri kamar Maka ba. To wa za mu kira ko ba yara kusa?
Akwai wanda za mu kira, Hassan Abdulmumin.
To Masa Abdulmumin, zo ka yi, amma ga doka, kakka mana magana da Hausa, ka yi da Larabci. Allah baka nasara, zo a ganka.
Gaba da ya.
A san ɗan yaro ne, jikan jikanmu. To.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نعم، أولا فاسمي حسن عبد المؤمن آدم من مدرسة الدراسات الإسلامية العالية. أسأل الله العظيم كما جمعنا في هذا المكان أن يجمعنا في جنة الفردوس. وبعد ذلك أشكر الله على هذه النعمة الذي رزقنا بفضيلة الشيخ محمد ثاني يحيى الذي كان يرشدنا ليلا ونهارا صباحا ومساحا على طريق الثواب. أسأل الله أن يحفظه وإيانا جميعا. وبعد ذلك المدير المدرسة الشيخ جعفر حسين، أسأل الله العظيم أن يحفظه، أن يبارك في حياته وحياتنا جميعا. وأقف هنا. السلام عليكم ورحمة الله.
أرجو منك أن تقرأ سورة الفاتحة.
نعم.
لأنني بينت أن هناك أناس في بعض الأماكن في العالم الإسلامي تسأل من كان عمره 50 سنة ولا يستطيع أن يقرأ سورة الفاتحة، وأنت شاب. اقرأ سورة الفاتحة. بسم الله.
نعم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين.
إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين.
Barakallahu fi. To, kaga Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna karantarwa muke yi. Wayanda muka buga da su da suke barin manhaja ta musulunci sun manta karatu da sunan Allah farko shine sharaɗin iqra bismi rabbikal ladhi khalaq. Kuma duk abin da aka ce ilimi ne, to annabawa Allah ya aiko su da shi. Da haka mu ba 'yan Boko Haram ba ne. So wani Jafar, ko akwai wanda zai iya magana da turancin Ingila, tunda sun taɓa riƙe ƙasar nan a tsarin mulkin mallaka har shekara 60?
Insha Allah, نجد رجلا سليمان محمد فليتفضل مشكورا إلى الأمام.
What is your name?
My name is Suleiman Muhammad Khamis.
Can you talk in English language?
Yeah, inshallah.
I want you to say something to the people who are in this gathering. But I want you to start by the name of our Creator, Almighty Allah.
In the name of Allah, the most beneficent and the most merciful. We seek Allah forgiveness and may Him reward us with Al-Jannah Firdausi together all. I am by name Suleiman Muhammad Khamis. In this school that Allah subhanahu wa ta'ala gathered us together in this mosque. This school is a school that teaches us the learning of Sunnah Muhammad sallallahu alayhi wasallam, and also teaches us Tarbiyah with education at large. I will speak as a student. I want to say a word to all of us. We students, we must put our effort in all our studies in this world.
So, as you said, your name is
Khamis Suleiman Muhammad.
Muhammad Al-Khamis Sulaiman.
Suleiman. No.
You come and stand before us and talk in English language and call to the all students of this school his mate. But I want you to tell me, in which class now are you studying English?
Presently, I'm in SS1 in this school.
SS1. If I ask him to talk in Arabic language, then I ask him the simpler topic that he can speak in it. But he is then speak in English language too, so that we are not Boko Haram. Go back to your session. Jama'a, mun ji daga cikin aikin da Sheikh Ismaila Idris bin Zakariya, 'yan makarantar da suka faro karatu a nan, profesoshi a Najeriya da waje, Allah kaɗai ya san iya yawan. Haka ne? Injiniyoyi a fannoni daban-daban sai Allah. Wata ran zan ɗan tara muku kaɗan, ko da guda 1000. Ɗan tattambayi waɗansu kaɗan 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 a ciki. To amma kaga daga cikin littattafan tarbiyya da ake koya mana yadda za mu tashi farar ta fara in za mu yi niyyar neman karatu, mu yi kyakkyawan niyya.
Akwai wani littafi na Ta'alimul Muta'allim Tariqat Ta'allum, ya nuna mana mahimmancin wato niyya a ciki, kuma sai ya ce al'ilmu ilman, ilmul fiqhi lil adiyan wa ilmu tibbi lil abdan. Ya ce shi ma kasa ilimi gida biyu, akwai ilimin fiqihu don sanin wato dokoki da ƙa'idodi na addini, tunda an ce fiqihu fahimta, fahimtar me? Alƙur'ani mai girma, littafin Allah, zancen Allah, alladhi la yatihi al-batil min bayni yadayhi wala min khalfihi tanzilun min hakimin hamid. To ko an karanta a fahimta. To al-fiqhu masdarul awwal kitabullahi azza wa jalla, al-masdar athani sunnatul nabi sallallahu alaihi wa sallama. To sai ce wa ilmu tibbi lil abdan, akwai kuma ilimin likitanci domin tarbiyyar jiki da neman maganinta, wanda mun sha wuya lokacin da corona ta cuce mu. To da musulmi ne ba za su ƙulla sharri a ce a kulle kowa haka siddan ba. To da haka muka buɗe sashen ilimin likita da muke ginin asibitoci. Shugaban Jibhan, ko za ka zo kai mana magana a taƙaice a kan Jibhan ɗin nan? Allah ya taimake mu.
Bismillahir Rahmanir Rahim.